Akwai dalilin da yasa na cire hula, amma in na gama za ku gane. Jama'an Dukku, salamu alaikum. Idan ana neman ɗan kishin ƙasan Dukku, in ban zama na ɗaya ba, zan zama na biyu. In ban zama na biyu ba, zan zama na uku. Domin Dukku gida ne gare ni. Na yi kantoman Dukku kwana 60. Cikin kwana 60 Allah ya taimaka na gyara asibitin Dukku, na sa gadaje, na sa TV, na siyo kayayyaki na minor surgical operation. Na yi kantoman Dukku cikin kwana 60, na goge hanyar Dukku zuwa Sabon Gari, ana isa Rijau cikin minti 40. Na yi kantoman Dukku, na gyara asibitin na Kasheri. Na yi kantoman Dukku, na gyara asibitin Iri. Na yi kantoman Dukku, na gina asibiti a Ɗoruwa. Na yi kantoman Dukku, na gina asibiti a Anyo. Na yi kantoman Dukku, na gyara asibitin Ɗarangi. Na yi kantoman Dukku, na gyara makaranta a Kakita. Na yi kantoman Dukku, na gina makaranta a Unguwan Zangi. Na yi kantoman Dukku, na kai wuta Tungan Magaji, Tungan Kwabo, duka cikin kwana 60. Don haka idan ana neman ɗan kishin Dukku, duk mutumin da ya yi achieving wannan abun cikin kwana 60, wallahi ya yi chairman ɗin da ya shekara 6. Kuma idan akwai wani chairman da ya shekara 6 da zai karyata wannan maganan, to zai karyata wannan maganan. Yau dai rana ce, gashi na zo Dukku cikin mutane da na yi ma mulki na kwana 60. Shin ƙarya ne? Ƙarya ne? To idan wani mai mulki ya isa ya je ƙasan shi ya tara taro irin wannan, ya yi kirari irin wannan, in ba je shi da dutse ba. Ina so in kai ku ga dalilin zaɓen Abdullahi Yakubu Dukku. Yau mutanen Dukku, na kawo muku wanda zai yi fiye da abin da na yi. Domin Abdullahi Yakubu Dukku ɗan babban gida ne, yana da tarbiyya, mahaifinsa ɗan siyasa ne, an daɗe ana siyasa a gidansu, ya san mutuncin mutane, ya san darajar mutane, mutum ne mai amana, mai haƙuri, mai kuma dangana. Ina son gaya muku mutanen Dukku, bari yi muku wani Hausa. Duk wanda ya yi naka ka yi shi, wanda kuma bai yi naka ba kakka yi shi, ba laifi ba ne. Don haka mutanen Dukku, ina son yau ku shaida wannan gwagwarmaya da aka yi ta yi, yau a ce wannan ne, gobe a ce wannan ne, jibi a ce wannan ne, ƙarshen tika-tika da tik. Yau Abdullahi Yakubu Dukku shine flag bearer, da waɗanda suka ba da goyon baya da waɗanda ba su ba da goyon baya ba, duk a yanzu muna neman haɗin kansu. Siyasa, ƙuri'a guda ba mu son mu rasa a Dukku. Ba gaskiya ba ne bayan mun ba da baya ku dinga yi ma wasu mutane waɗanda dama ba su yi Abdullahi Yakubu Dukku ba gori, ko kuna musu habaici, ko kuna musu karin magana, ko kuna jihonsu da wata magana. In kana yin haka, to ba Abdullahi kake so ba, domin ba a raina ƙuri'a ɗaya. Saboda haka ina son tabbatar muku, mu a siyasanmu muna da aƙida kuma muna da alƙibla. Kuma aƙidunmu, kafin mu fara kiran aƙidunmu, to dole mu fara godiya ga mai girma gwamnan Niger, Honorable Umar Muhammad Bago, His Excellency, saboda ayyuka na alheri da muka ga ya kawo a ƙasar nan. Tun da aka ƙirƙiri jihar Niger tun 1976, ba mu taɓa ganin wani gwamna da ke da hazaƙa irin shi ba. Sannan mutanen Dukku, za mu taimaka muku, mu shiga cikinku, mu ƙara gode wa Honorable Umar Bago saboda jajircewan da ya yi. An yi shiga ya kai biyar da 'yan cikin gida da waje, da munafukan gida da baƙi. A dai kauda Abdullahi Yakubu Dukku. Ya ce babba baya canza magana. Abdullahi ya riga ya zo kuma ba a canza shi. Babu abin kunya da ya wuce Allah ya baka jagoranci, kai amfani da dama na jagoranci da Allah ya baka, ka yi shekara 1, ka yi shekara 2, ka yi shekara 3, 4, 5, 6, ka zo garinka ka rasa ko primary school Da za a ce gashi ka gyara. Ba ma fatan Abdullahi Yakubu Dukku ya yi irin wannan mulki. Muna son nan gaba kaɗan, ba mu ne za mu kawo Abdullahi ba, ku ne za ku ɗauki Abdullahi saboda tasiri da ya gina a cikin rayuwarku da na 'ya'yanku zuwa wani wuri. Wallahi babban abun bakin ciki da nake ji shine a ce Honorable Wani, amma wai a garin shi mota 17 ke ce mishi one time. Wallahi Allah ba zai bani wannan dama dan talaka ya daga yatsa ya ce min one time ba, ƙarya yake yi, kowa ya san ni. Allah ya bani wannan dama a samu mota 17 daga gari na su je suna ce min one time, ai babban abin kunya ne. Kana da mulki, kana da kuɗi, kana da dama, Allah ya baka, ka kyautata ma mutane, ka sai ma mutane mashin, ka sai musu mota, ka biya musu Makka, ka kai su umra, kai musu aiki na alheri. Wa zai daga ma yatsa? Mata na nan, samu miliyan 10, honorable, samu miliyan 100 cikin dukiyar Rijau Local Government, ka tara matan Dukku, ka ba su kuɗi su yi sana'a, daidai ne. Doka ta yadda su 'yan Najeriya ne, an ba su dukiyar Najeriya ne don su gina rayuwarsu. In sun gina rayuwarsu, sun gina mu, domin mata su ne uwayen al'umma. Saboda haka ina son kun san za a ɗan ɗiba a rage don akwai wani wuri. Kuma tahiya yara zalla ba shi ba dattijo. Idan aka yi tahiya mu yara zalla, wallahi ɓanna za a yi. Dole muna tahiya da dattijo daga cikinmu wanda in mun so mu karkace zai ce muna tsaya nan. Muna tahiya tare da Executive Director Admin, Urban Development Board, Honorable Abubakar Garo Bawa, zai taso domin ya yi muku bayani.